Tofa turƙashi, ana wata sai ga wata. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau ma dai a cikin wannan tasha ta mai albarka, kamar yadda muka saba, muna ɗauke da ɗan gwagwarmayar nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, inda a yau ɗin nan muka tattauna da shi, ya magantu, ya fashin baki tare da tsokaci akan irin lugudan wutar da ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Isra'il a cikin wannan mako da muke ciki, wanda Elhaj Bubakar ya zayyana mana komai a buɗe a bayyane guri guda. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken jawabi daga bakin masanin siyasar da ma kuma tsokaci da ya akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka, kan irin dambaruwa da ake a yanzu haka akan rundunar sojojin ƙasar Amurkan, kan cewar lallai sai sun fice, su kuma suna ganin cewar ba za su fice daga jamhuriyar Nijar ɗin ba, duba ga irin amfanuwa da suke so su yi da jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, kafin cikakken jawabin dai, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ƴan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan tasha ta Hausa TV. Ina muku barka da sahiya waɗanda suke Nigeria da Niger, kuma ina muku barka da wuni waɗanda suke America da Canada. Insha Allahu a yau zan yi tsokaci ko fashin baki a game da al'amura da suka ɗan faru waɗannan 'yan kwanaki, musamman jiya abin da ya faru tsakanin wannan rikici tsakanin Isra'ila da ita da Iran. Kuma hallo na biyu za mu yi magana a game da wannan takun saƙa wanda ke faruwa tsakanin Niger da ita da America. Wannan su ne insha Allahu al'amuran da yau za mu tantamna a game da su. To, na farko, abin da ya faru tsakanin Isra'ila da ita da Iran, ba yau ba Isra'ila tana tsokanar Iran. Abin da yasa Isra'ila tana so ne ta janyo Amerika ta shigo cikin wannan yaƙi, saboda yunkurin da Isra'ila take shine wannan makami na nukiliya da Iran take so ta yi, tana so duk yanda za a yi aje a lalata wannan gurin inda suke wannan makami na nukiliya, kamar yanda suka yi wancan sharri suka ma Saddam, suka tahi suka kashe Saddam. To shine suke so kuma a yanzu su yi ita Isra'ila. Kuma abin da ya shahi Isra'ila, waɗanda mutane ba su ganewa, suna gani kamar Amerika ce take ɗarme ma Isra'ila gindi, ko kuma ya Isra'ila ita take tahe da Amerika. Ku gane da wani abu, Isra'ila ita ce take tahe da Amerika, tunda ita take ba Amerika umarni. Duk wani abin da Amerika take yi, Isra'ila ita take ba ta umarni. Ba wai Amerika ba ce wai ita ce wai gaba, a'a, duk wani abin da Isra'ila ta ce za ta yi, Amerika ba ta da wani ikon cewa a ta hana ta. Kun gani, Isra'ila duk wani kundin tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya ba wanda ba su taka ba, kuma ba wani wata doka da za su yi respecting, ba wata doka wadda suke bin umarnin, ba wani wanda zai iya isa ba Isra'ila umarni a duk duniya. Sun yi karhin kowa a duniya, su ne masu faɗa a duniya a ji. Kenan a nan il faut comprendre donc qui sont les tenants et les aboutissants. Ici, les États-Unis, donc c'est les aboutissants et Israël est les tenants. Su ne suke jan gaba, su suke jan ragama a game da duk wani al'amura da kuka gani wanda ke faruwa na duniya. To, na farko, abin da ya faru hal yasa Iran ta kai ma Isra'ila hari shine wannan le 1er avril, wannan Isra'ila ta kai hari a gashi da suna ambassade kin wannan Iran wadda take gashi da suna Damas, Syria, capital kin Syria ita ce Damas ko Damascus. To, wannan hari da suka kai ya yi sanadiyar kashe 'yan Iran guda 13. A cikin wannan 13n da suka je suka kashe su Isra'ila, su Yahudawa sun kashe hadda Brigadier General wanda yake shine Muhammad Reza Zahedi. Muhammad Reza Zahedi iya cikin manya-manyan ofisa na Iran wanda suka kashe a cikin wancan hari da suka kai na le 1er avril. Bayan haka sun kashe kuma hallo daga cikin waɗanda suke makarrabai ne, waɗanda suke na revolution kin Iran, wanda suke na Islamic Revolutionary Guards Corps, wanda suke IRGC. To, wayannan abin ya ma Iran ciwo sakamakon an kashe mata babban kwamanda General Muhammad Reza Zahedi, an kashe shi a cikin wannan hari da aka kai, kuma aka kashe da yawa daga cikin waɗanda suke cikin Wannan revolution kin ta Iran, wanda suke cikin wannan ƙungiya ta revolution na Iran, ita ce IRGC, shine wanda suke Iran Revolutionary Guard Corps. To sun je sun kashe kwamandodi kuma na wannan revolution kin. To kun gani, wannan abin shi yasa Iran ta fusata. Daman can baya ai sun yi ta mata irin wannan ɓannal, sun yi ta zuwa suna lalata gurare nasu inda suke makamai. Isra'ila ta sha kai hari a nan, Iran bata taɓa ɓace a komi, Iran bata taɓa kai musu hari, tunda Iran sun gane abin da suke musu, suna nema ne su tsokane su a yi abin da za a yi, aje a lalata musu wannan gashi da suna abin ne kinan da suke program kinan nasu nuclear da suke yi, aje a lalata musu shi. Iran bata taɓa bace ma Isra'ila wani abu. Isra'ila a Amurka sun kashe musu ma wannan gashi da suna babban kwamandakin su wanda aka kashe shekaru 2 da suka wuce ko shekaru 3, wannan gashi da suna Kasim Suleimani. Kun gani, suka kashe shi, suka yi assassinate shi. Duka wannan provocation ne. Kun gani, provocation ne ake ma Iran, wanda ana so ne su yi riposte, in ya so daga baya a ce a lalata musu wannan program nuclear kinsu da gare su. Iran suka ƙyale, ba su ce komai ba. To yanzu bayan haka, yanzu a le premier avril kin nan suka je suka kai wannan hari. To sakamakon wannan hari da suka kai, Iran ta ce wannan hwakaran ba za su rumtse ido ba su yi kallo, dole sai sun maida murtani. To wannan murtanin ne suka maida jiya. Da suka maida wannan gashi da suna murtalin da suka maida, to shine a jiya da daddare kuka gani duka sansanin samaniyar Isra'ila ba abin da kake gani sai drones da missile na Iran. Su ne suka yi ta musu lugudan wuta jiya da daddare. Isra'ila sansanin samaniyar ta ya lulluɓe ne da lugudai na wuta da tasha daga Iran. Iran ta jajjewa musu missile da abin ne da drones a Shahid suka yi ta tattura musu. To lalle Isra'ila dan suna da system de defense anti-aerian ya taimaka ba Iran bata musu ba banna da yawa, saboda suna da wannan system de defense anti-aerian shigen irin waɗanda aka kai ma ni wanda Rasha ta ba Niger. To kun gani wannan babban nasarar da Niger ta samu. Zamu dawo zance na Niger insha Allah. To wannan shine abin da yasa Iran suka kai wannan hari, kuma suka ce in hal Isra'ila ta saki ta yi riposting, suka ce za su yi retaliate, za su mai da kenan murtali. Suka ce to insha Allahu na biyu kin wanda za su kai musu sai sun gane kuɗarsu, sai sun gane kuɗarsu sosai. Don wannan suka ce sun ba su amsa ne a game da wannan attacking da suka musu ta le premier avril da suka je suka kashe musu mutum 13 da wannan general kin da suka kashe, kuma hallo da waɗannan yawanci members kin na IRGC da suka je suka hallaka. To wannan shi yasa Iran ta yi wannan lugude na wuta. To wannan duka alamomi ne wanda nake gaya muku, wanda yaƙin duniya na uku ne ake nan ake nema a shiga. Saboda yanzu America ko a jiya wannan lugudan wutan da aka yi, America ta yi ta kakkaɓo sauran wannan gashi da suna drones da missile wanda Iran ta tura zuwa ga Isra'ila. Shi ya taimaka abubuwan ba amma ba Isra'ila banna da yawa. Suna da system na gashi da suna defense don ka anti-aerian ya taimaka musu, kuma da taimako na Amurka, tunda Amurka suna da sansani da dama a wannan Middle East kin nan. Shi yasa bannan bata yi bai wato. Amma Iran ta ce in Amurka ta saki kuma ta ce su za ta kai musu hari ko ta yi wani abu ko Isra'ila ta yi wani abu, suka ce to lalle wannan abin da za su musu sai ya haka na. Kuma yanzu ga Hezbollah sun shirya, ga Houthi sun shirya, kun gani ga Hamas, kenan al'amuran caccakuliya ne za su yi. To wannan tun da aka yi wannan aka fara yaƙi na Ikran, na ce muku an fara shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne. Yanzu da al'amuran da muke gani suna faruwa a Afirka, yanda sojoji na Amerika suna kyakkewaye Afirka da su da na Faranshi, kuma Rasha ita ma yanzu tana shiga Afirka da China. To duk wannan shirye-shirye ne ake yi na yaƙin duniya na uku da suke so a gwabza. Allah ya kare mu, Allah ya tsare. To wannan shine abin da ya shahi wannan lugudan wuta da Iran ta ma Isra'ila a jiya da dare. To amma Isra'ila ba ƙyale ba za ta yi, nema za ta yi wani abu wanda za ta sa Iran he ta shiga yaƙin. Kenan in Iran ta shiga, ta sa Amurka da ƙarfi ta shigo. In Amurka ta shigo, Iran tana da abakai kamar su Rasha, kamar su China da sauransu. To kenan in suka shigo su ma ta kare, tunda akwai matsala tsakanin China da ita da Amerika, saboda Amerika bisa kan wannan matsala ta ga Taiwan. To kenan yanzu su ma Amerika suna tsokanar China. To China kenan kun gani deja daman ta san waɗannan mutane makiyinta ne. To yanzu ga Iran ana nema a zo a kai ma Iran hari. To Rasha gashi daman sun sa ta gaba. To kun gani menene zai faru kenan?
Wancan ɓangaren su ma suna da ƙarfi, wannan ɓangaren suna da ƙarfi. Su Amerika duka 'yan OTAN ne da sauransu, 'yan NATO ne. To kun gani, yaƙi ne suke so a gwabza na duniya na uku, Allah dai ya tsare mu. To wannan shine abin da yake faruwa a dangance da matsala ta Iran da Isra'ila, ɗan takaitaccen kamar bayani da zan muku a game da shi. To sai mu koma abin da ya shafi wannan zanga-zanga da aka yi ta jiya a Niger, wanda gwamnatin CNSP suka yi kira suka ce a huto, saboda wayannan runduna ta sojoji na Amerika da suke Agadas ba sa so su huta, ba sa so kwata-kwata su huta daga Niger, sakamakon abubuwan da suka gani wanda yake a Niger kin, ba sa so su huta. Kuma Allah kaɗai ya san abubuwan da suka yi a cikin waɗannan rundunoni waɗanda suke nan suna da abubuwa na experience da suke yanzu suna gani ɗan suka tsaida shi a yanzu tana wa ko sun kusa kare abubuwan su da suke, tunda na gaya muku sojojin mu san abin da ke faruwa ba a cikin wannan rundunar. Kenan yanzu kamar ba zata ne ba su sa ba a kansu da aka kori France za a kore su. Sun yi tsammani za su yi dubara su tsaya kamar yadda suka yi a abin ne da Djibouti. Djibouti akwai runduna ta Amurka, akwai ta Rasha, akwai ta China. To suna iya gani su ce a sa iya zama, tunda Djibouti ma sun kore su daga baya sai suka je suka sasanta suka bar su. To irin shi ne suke so su yi a Niger. To amma Niger, su 'yan Niger ba za su yarda ba da wannan. 'Yan Niger ba yau ba wannan bayani mun riga mun yi shi, kenan ba zan komo ba in yi maimai. Waɗanda suke bibiya ta, na yi ƙayataccen bayani mai faɗi a game da wannan al'amari, a game da hatsarin wannan base militaire kin nan. Na yi bayani ƙayatacce, waɗanda suke bibiya ta da jimawa, wannan bayani mun yi shi. To don haka kenan abin da nake nan jan kunnen 'yan Nijar, musamman waɗanda wai suke gani a bai kamata, wanda suka ƙi hutowa ko sauransu, suna gani a tahiyar wannan dole he da su za a yi ko kaza. Ku je kuma kanku karatun ta nutsu. Wannan gwagwarmaya da muke mu ba wai ba 'yan CNSP ba ne muke ma ita, ƙasar mu ce muke ma wannan gwagwarmaya. Mu kun ga ba a Nijar ba muke yanzu. Mu yau in wani abu ya faru kenan, mu kun ga abin ba zai ma shahe mu ba. Muka tashi tun da aka yi wannan kude takin, muke ta kiraye kiraye, muke ta nasiha, muke ta kwatanta ma mutane hatsarin al'amarin da yake tunkaro mu. To don haka yanzu ba lokaci ba ne na rabe-raben kai, ba lokaci ba ne waɗanda suke gani sun yi wani requête ko sun tambayi wani abu ba a yi ba, sakamakon haka a su ba za su fito ba, a je a yi marche kamar su ne za su sa wani abu ya. A'a, ku yi hankali, ku yi hankali da tarko na turawan mulkin mallaka. Wallahi a yau in muka saki muka yi kwana mutanen nan suka dawo, to wallahi sai mun gane kuɗal mu, sai mun gane kuɗal mu. Dan haka wannan gwagwarmaya da ake yi ba wani mahaluki ba ne muke ma, ba wani ba wanda ake ma nan, ƙasar mu ce muke ma, ceto ƙasar mu ne muke yi. Kuma abin da kuke kamar kuna taimaka ma makiyan ne, wanda suke gani a ba za a fito ba saboda sun yi ta kiraye kiraye a kama Muhammadu Isuhu, ba a kama shi ba. Saboda kama Muhammadu Isuhu zai sa ku zamana kuma a zo ƙasar mu kuma a shahe mu? Saboda haka za ku yi? To menene kuke yi kenan? Ba kuma san ba abin da kuke so. To dan haka ku nutsu, ku gane wannan ruwan fa in ya zo fa gaba ɗaya, aka ce ruwan da bai bar ba kwaɗo ba zai bar ba kada. Kenan dan haka ku tashi. Wallahi summa tallahi ina jan kunnen ku, ku daina wannan aƙidar da kuka ɗauko. In da gaske ne vous êtes des vrais citoyens, kuna son Niger, to dan haka ba wai bisa kan wani abu requête ku da kuka yi ba, ba a amsa ta ba a yanzu za ku ce a ku da haka ba za ku fito ba ko ba za ku kira jama'a su fito ba. Ha, wannan kanku kuka ma, kanku kuka ma in ba ku fito ba, kanku kuka ma. Niger kin nan insha Allahu Allah zai kare mu. Malamai suna addu'a, 'yan ƙasa suna addu'a, duk masu kishin ƙasar Niger suna hutowa suna yi iya gwargwadon su. Mun yi kiraye kiraye na cewa mutane ku huto da fifi ku kama ma wannan gwamnati CNSP. Mutanen wannan ransu ne suka saida. Général de Brigade Abdulrahman Tiani ran shi ne saida saboda al'ada, ran shi ne saida saboda al'amuran abubuwan da ya furta mai ɓata ma tura mulkin mallaka rai ne. Kenan za su yi komi su ga sun farraka mu. In suka farraka mu, ba wai 'yan CNSP ba za su yi asara, mu dukkan mu za mu rasa ƙasar. Ku diba abubuwan da suke faruwa duniya, ku diba Sudan yadda ta koma, ku diba ƙasashen waɗannan su Syria, su Afghanistan, su wane ne, sharrin tura mulkin mallaka yanda suka ɓaɓɓata musu ƙasashe. Ku diba nan makwabciyar mu Libya, abin da ya faru. Yanzu gashi a Mali sun tashi sun fara 'yan siyasa sun fara cewa a zo a zo a yi zaɓe, a zo a yi kaza kaza.
Mu wannan ƙasashen namu da babu kwanciyar hankali, babu mi zaɓe zai kama kwanciyar hankali? Shekara kusan 30 aka yi ana zaɓe, zaɓe mai sauya mu a cikin ƙasashen mu? Demokradiyya shekara 30 ana yin ta, sauyin mi ta kamo mu a cikin ƙasashen mu? To ku tashi ku yi karatun ta nutsu. Wa'annan waɗanda suke gani a'a, su ne masu faɗa a ji a Nijar, in babu su ba za a yi wani abu. Insha Allah za a yi wani abu. Duk wanda ke kishin ƙasa zai fito kuma zai ba da goyon baya a cikin wannan tahiya da ake yi. Don haka ku yi karatun ta nutsu, musamman 'yan farar hula da ku nake, ku yi karatun ta nutsu. Mu da muke wannan activism kin, ba wanda yake biyan mu, muna yin shi ne saboda ƙasar mu, saboda kuɓutar da ƙasar mu. Kuma da muke yin shi ba a Nijar ba muke. Ku da kuke Nijar, in wani abu ya samu, kafin mu ya shahe mu ya shahe ku. Ku gane haka nan kin. To mu kishin ƙasa ne muke yi. Babu ruwanmu da wani ɗan siyasa, babu ruwanmu da wani mahaluki. Nijar ce muke kallo, muke tausayi. Shi yasa muke tashi muke sacrifice kin tankin mu, muke yin wannan abin a matsayi na jihadi, a matsayi na kuɓutar da ƙasar mu. To wannan shine bayanin da zan yi. Dan haka waɗanda suke gani wai in babu su wannan tahiyar ba za ta yi ba, il faut aller vous détromper. Kuma ku dawo bisa kan hayyacinku avant qu'il soit trop tard. To wannan shine bayanin da zan yi a yau a game da wannan al'amari. Marche yanzu aka fara ta, yanzu ne aka fara, kuma on va mobiliser autant de gens wanda fiye da yadda kuke tsammani. In Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da wannan, kuma sai mun kuɓutar da ƙasar mu in Allah ya so ya yarda. Duk wani annamimi wanda yake nema ya ga Nijar ta farraka, to insha Allah zai yi kumya. Malamai, ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da addu'a. Yanzu ne na ce muku aka fara gwagwarmaya. Gwagwarmaya yanzu aka fara ta. Gwagwarmaya akwai iri-irin mu suna nan da yawa. Za a ci gaba da yin ta kuma sai mun ci nasara insha Allahu. Ƙasar mu, muna so ƙasar mu ta shiga tafarki na ƙasashe waɗanda za a mutunta nan da shekaru da za su zo. Kuma kun gani dai yanzu aikin da suke bayan Allah wannan. Yanzu shekaran jiya ai kun ga abubuwan da aka, wanda daga baya na bayani a game da su in Allah so yarda. To zan dakata a nan sakamakon karamci na lokaci. Insha Allah zan dakata a nan. Kenan wannan kiran da nake ga 'yan uwana 'yan Nijar waɗanda suke gani su in ba da su ba tafiyar nan ba za ta yi ba, ku dawo cikin hayyacinku. Maganganun da kuke, muka ce duka requête da kuke c'est légitime. A ba mu ki ba wannan abin da kuke faɗi me a yanzu muka ce muku ba lokacin ba ne. Na gaya muku ai a can baya, na ce ko wannan da ake cewa za a zo a yi, gashi da suna taron ƙasa na tantamuna da sauransu, na ce yanzu lokacin bai zo ba, a bari har zuwa gaba a yi. Yanzu kun gama ne abin da ke faruwa. Mu hange ne muke na nesa. Duk abin da nake bayani muna hangowa ne kuma muna ɗaukan darasi ne abubuwa da suke faruwa a duniya. Da haka ku shigo cikin hayyacin ku, ɗan uwanmu waɗanda suke nema su yi sabotekin wannan tafiyar da ake yi. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.